أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na kula da lafiya da abin da kuma zai inganta ta. Shiri ne wanda wannan kafa tamu take kawowa, Almabruk. Mun yi bayani akan abubuwan da suke sabbaba cuta wanda yake na infection, mun yi bayani akan alamomi na infection ga namiji, mun kawo ga na mata, sannan yanzu za mu yi bayani dangane da abin da ya shafi cuta ta ciwon mara a lokacin al'ada. Wannan ciwon mara da ake fama da shi na lokacin al'ada, mata kashi 70 cikin 100 suna fama da shi, babu ma kaman waɗanda suke da ƙarancin shekaru daga shekara 25 zuwa ƙasa. So har akan samu ya fi yawa ga waɗanda suke ‘yan mata ne, ba ma matan aure ba. Lokacin da za a yi al'ada, akwai wata cuta da take damun mutane ta rashin jin daɗin jiki, zazzaɓi da jiri da ciwon mara da ciwon baya, riƙewar ƙafafuwa da sauran abin da ya danganci haka. Amma abin da za mu iya ɗauka a yanzu wanda za mu yi ma mutane bayani da shi, shi ne ɓangaren abin da ya shafi ciwon mara. Yaya mutum zai rabu da matsalar abin da ya shafi ciwon mara, ko da magani ko babu magani? Akwai lokuta da dama da abin yakan iya taso wa mutum kuma ga shi babu abin da zai iya sha ko kuma babu abin da zai shafa. Abu na farko abin da ake fara ɗauka, za a duba ɓangaren abin da ya shafi maran inda yake ciwo. Idan aka samu tawul mai ɗan ɗumi ko kuma aka samu ruwa na ɗumi a gasa mara. In Allah ya so ya yarda, idan aka yi haka na minti 3 zuwa minti 5, bi'iznillahi ta'ala zai saki. Amma kar mu manta, ba wai ruwa ake sawa mai zafi ba tafasasshe, a'a, ana ɗumamawa ne, ba wai ana tafasa ruwa ba ne sannan a zo a ɗauka kamar yadda masu jego suke yi, a'a. Sannan idan har Allah ya sa, za a iya samun mayuka guda biyu, mai wanda yake na castor oil ko kuma mai wanda yake na neem oil. Man castor oil muna kiran shi man gelu, man gelu amma kala biyu ne, akwai na gida akwai kuma na waje. Wanda yake na wajen shi baya wari, na gidan shi ke wari saboda yanayin yadda ake fidda shi, amma an fi amfani da shi ɓangaren abin da ya shafi aljanu. So za a yi amfani da na wajen, za a shafa shi a mara. Idan aka shafa shi a mara, za a samu ƙyalle ko a samu tawul a gasa shi sai a ɗaura a maran, ko kuma idan har akwai hand dryer, za a yi using hand dryer sai a gasa maran da shi, ko kuma a samu ruwan zafi sai a ɗumama maran a gasa maran da shi. Wannan in Allah ya so ya yarda, idan aka yi shi na minti 3 zuwa minti 5, nan take ciwon maran zai saki. Amma ba shi ke nuna cewa zai tafi da alamomin da al'adan ke zuwa da shi ba, na ciwon kai ko jin amai ko cushewar ciki ko kuma zazzaɓi ko riƙewar ƙafa ko ciwon baya, ba shi ba ne. Iya abin da zai yi, zai taimaka wurin saukewan wannan jinin da yake maƙalƙalewa ko kuma hanyoyin jini da suke toshewa. Wannan kenan. For those that cannot be able to understand Hausa, I would like to express it for you in English, although my English language is not that so perfect, but I would like to make it very understandable, the way that you can understand what we are saying. We talk about menstruation cramp or menstruation pain. The remedy that we give for that is only one or two remedy, and therapy, only two or three therapy that you can do for you to get right on what you are having on that very occasion. Some people, when they want to menstruate, most especially the people that they are at the age of 25 and below, most especially the people that are not getting married, they are having this kind of issue. It's a sign of infection or a sign of stagnation of energy and blood through the meridian or through the bladder. What you will use, you will find a castor oil. A castor oil, there are two types of castor oil. There is local extraction And factory extraction, the standard extraction. So the one of the standard extraction, we have different companies. You can get any one you want. The castor oil, you scrub it on your bladder. When you scrub it in your bladder, you get something that you can hit the bladder. Inshallah, you get right on what you are having. And the secondly, neem oil. You can use neem oil to rub it on your bladder. When you rub it on your bladder, then you will hit the bladder with something that is not that so heat, a lower temperature. Let's just take about this hand dryer. You can even use hand dryer if you have hand dryer. You can use hand dryer if you have infrared light. There is some light that they call it infrared. You can use that one, and also you can use towel and with hot water. Inshallah, within 2-3 minutes, you feel free. Bi'iznillahi ta'ala. We'll put it on the screen. You will see the remedy, inshallah. And our next topic, we'll talk about what you will eat when you are menstruation, or if you are having menstruation cramp, or if the blood is not coming out the way it's supposed to come out. Thank you for watching Al Mabrouk TV. Don't forget to share and subscribe. Thank you. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.